Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kan lokaci. Idan dai ku manta, mun tsaya daidai inda taban inda ta taɓa yakushinsa ya yi ɗan siririn layi mai ɗan duhu daga gefen giransa ya taɓa. Ban manta ba Daddy, ko za ka ba wa Ummin waya? Ka kira ta Mami sai ta haɗa ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Duhun dare ya soma kawowa. Rashin wuta ya sa aka kunna fitilun ƙwai. Guda uku aka ajiye a tsakar gidan. Bishiyar tana kaɗa musu iska daidai gwargwado. Aka zauna mayar da zance yanda kowa ya rayuwarsa bayan rabuwa. Wannan karin Inna Wura ce ta ce wa yaran su tafi gidan Baffa Gide, saboda kula da ta hirar tasu mai taɓa zuciya ce. Radi ta ce su taho, kowa ya tashi kamar gaske. Sun fita bakin ƙofar, Zayyana ta ce da Fauziya, nan gidan ba su da wurin da za mu ɓuya. A ɓuya kuma, kun yi gamo ne a hanya? Radi ta tambaye ta tana waige. Murmushi Zara ta yi, yanzu an girma suna jin kunya. Ibrahim kuwa sai ya ce, kin ga magana za su yi mai mahimmanci, idan ba mu tsaya mun ji ba za a yi babu mu. Haɓa Radiya ta riƙe tana jinjina kai. Allah ko? To amma zunubin laɓan wa za a rubutawa a cikinmu? Ni dai shekara ta 19 da sauran ƙuruciya. Fauziya da Zara har Ibrahim sai dariya. MZ da ya saba shi kan bai ga komai ba. Salati suka jiyo Inna Wura ta yi da ƙarfi tana kuka. Gaba ɗayansu babu babba babu yaro suka dawo suka tsaya a siririyar hanyar ƙarasa shiga gidan. Duhu da girman maganganun suka hana a gano su. Duk da sun ji yadda iyalin Hadir da na Mejo suka ƙare a Kano, bai hana su sake kokawa iyayensu ba. Jin labarin da Mairama ta baya a karon farko a rayuwarta, ta faɗi yanayin zaman gidan mahaifinta. Ta yi haka ba don ta tona masa asiri ba, don su Mami su fahimci ainihin yadda al'amura suka kasance mata. Ga wanda bai san Malami ba, ba za ka taɓa hango wa jikokinsa ma talauci da ƙuncin rayuwa ba. Dabbobinsa tarin arziki ne da shi kansa bai ma san da shi ba. Ko shanu 20 ya sayar a yadda suke da girma, ƙosassu, zai iya ajiye abincin shekara a gidansa, kuma su wadatu da abubuwa da dama da bai taɓa tunanin ya yi su ba. Abin da ban fahimta ba Ummin Awwab, shin gidan da Zayyan ya gina a Kano me ya faru da shi? Mejo ya tambaye ta. Jan numfashi Hadir da ƙarfi sai suka kalle shi. Rashin damar bawa Mairama wannan takardun kusan shi ya haddasa masa hawan jini. Bai ma san ko Zayyan ya bata na wurinsa ba. Shi dai burinsa wadda aka bashi ajiya ya sadar da ita ga masu haƙƙinta. Takardun suna cikin wani akwatinsa da yake tunanin babu wanda ya taɓa buɗe shi tun da ya koma gida. A nitse ta warware musu komai da ya wakana tsakaninta da mai kuɗi. Kunya kuwa ta kama Badaru kamar ya ɓace daga wurin, saboda abin da yayansa ya aikata wa matar ƙaninsu. Mejo rai ya ƙara ɓaci, ba don duhu ba sai an ga jijiyoyin kansa da suka ɗago. Mami ta ce, wallahi mutumin nan sai mun yi da gaske. Ta kowace fuska da zai toshe miki jin daɗi sai da ya bi. Mu fa aure ya ce kin yi, kuma baki haifi ɗan cikin ki da rai ba. Sannan Radiya tana hannunsa. Shi ne muke aika mata da kuɗin makaranta ta hannunsa. Bantan uba, Radiya ta ce a harzuƙe, tana kumfar baki daga inda suke tsaye. Hanyar shiga ciki ta yi. MZ da Zara suka riƙo ta. Idanu sun rufe ta shiga kokowar fizgewa ku cika ni. Zainab suka gani a gabansu suna sunkuyar da kai. Ƙasa ta ce duk su dawo su zauna, tunda annobar laɓa ta kama su. Ban hana ki wannan zagin ba, Mairama ta ce da Radiya cikin faɗa. Ai wallahi Ummi sai dai fa ki yi haƙuri yau ɗaya dai. Gaya miki ne fa dai ban yi ba. Idan mun je fa duk inda ya ganni sai ya rankwashe ni ko ya make ni. Ina ta haƙuri, ina ta haƙuri. Wata rana yana rankwashi na. Na tafi a gabansa na ɗauki Bishira. Lokacin tana ƙarama na maka ta da ƙasa. Shi ne fa ya daina duka na. Yo ashe har da ke bai ƙyale ba. Ya isa Radiya, ki yi haƙuri tunda magana ta fito ba za mu bar masa haƙƙin marayu ba. Mami ta ce da sigar lallashi. Uhum kawai ta amsa ba don ta haƙura ba. Badar ya ari baki ya ba su haƙuri. Sannan ya ƙara da cewa dole ne na sake neman su mutanen Nijar ɗin. Ba na yi musu zaton waɗannan rasuwar Zayyan za ta sa su manta da iyalinsa. Allah ya sa su ɗin ma ba wani abu ya je ya faɗa masu ba. Don ni yanzu lamarinsa ya fara bani tsoro kuma. Sun je sun yi sallar isha'i sun dawo. Sai ga yara biyar sun shigo gidan a tare riƙe da kwanonin abinci. Biyu yaran babban ɗan Inna Wura ne, sai sauran ukun na mai bin sama ce. Tun a masallaci lokacin mangariba, Harɗo ya sanar da ɗansa da kuma mijin 'yar suna da baƙi. A yi abinci na gani na faɗa. Farantai da cokula Radiya ta ɗauko. Sai ruwan sanyi da aka aiki MZ ya siyo a wani shago daga bakin titi Ibrahim ya bi shi. An ci an sha, hira ta ƙi ƙarewa. Inna Wura ta sa Radiya da MZ taya ta gyara ɗakunan saukar baƙin.
Su Mami da ko ba a faɗa ba da Mairama za su kwana. Badaru, Mejo da Hadir Baffa Gide ya zo ya tafi da su gidansa. Ibrahim da MZ a ɗakin MZ ɗin da yake a hanyar waje. Sai 'yan matan su huɗu a ɗakin Inna Wuro. Direban da ya kawo su shi ma an sama mashi masauki. Da asuba kaji 10 aka yanka domin yi musu abincin safe. A gaban Hadir Mejo ya faɗa wa su Baffa da haɗa cewa auren su Zara ya matso, suna neman izini su tafi da su Mairama zuwa bayan biki. Radiya da Zayyan kuma a bar masa su, zai nema musu makaranta su fara jami'a. A yi haka kuwa? Baffa Gide ya ce yana kallon Harɗo. A son ransu dai su yi zaman su da yaran a tare da mu har Allah ya sa duka su yi aure. Abinda Baffan ta Gide ya faɗa gaskiya ne. Ita ga matsalar idanu ga marayunta, gara suna tare da mu. Lokaci-lokaci idan kun buƙaci su zo su kwana muku sai a turo su. Ransa dama ya bashi da wahala kai tsaye su bari ya ɗauke su. Sai dai kam ya ci alwashin ba zai yarda alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa na ci gaba da kula da bayan Zayyan ya tashi ba. Sauran labarin da ya kasa bayyanawa jiya na ainihin yadda Zayyan ya rasu ya faɗa masu. Baffa Abubakari sai da ya kukan tausayi. Cikin damuwa da fami ga gyamban zuciyarsa ya ce, ba zan taɓa iya kallon idanun matarsa in bata wannan mummunan labarin ba. Tana da haƙuri amma ina ganin sai ta tsane ni da iyalina. Yau da nake raye kuke gani na, Allah ne ya yi da sauran kwanana, amma Zayyan shi ne sila. Ya nuna hali wannan bawan Allah da lafiya ƙalau yake. Wallahi kun ji na rantse muku zai yi komai don ganin 'ya'yan Zayyan sun koma ƙarƙashin kulawarsa. Sai dai shi ma lalura ta same shi ne da ya ci gaba da ƙoƙarin kare rayuwata kamar yadda ɗan uwansa ya fara. Ku taimaka ku taimake ni na kyautata bayan Zayyan, sannan kuma na sauke wa Hadir nauyin da na san da yana da lafiya ba zai taɓa bari na ɗauka ba. Jikunansu sun yi sanyi da maganganun Mejo. Har ya kira Inna Wuro ya ce, ke ce uwar Mairama, kakar 'ya'yanta, me zaki ce game da batun da bawan Allah nan ya zo da shi? Nazari Inna Wuro ta soma don abin da yake nema ba ƙarami ba ne. Mairama da mahaifinta ya gagara riƙewa, ɗan uwan tsohon miji ya tozarta ta, yaya za su yi sauran amincewa bare? Idan a gaba gori ya taso ko kuma wani abu makamancin sa fa? Bafulatani duk talaucinsa akwai pride, ba sa son zubar da mutuncinsu a gaban kowa saboda babu a ji daɗin taka su. To na amince, amma Zayyanu kaɗai za ku ɗauka. Dalili kuwa kun dai ga irin halin 'yar soja. Wallahi zama da ita akwai daɗi akwai wuya. Mairama kuwa ba na son nisa da 'yata ko kaɗan. Hadir ya kafa Mejo da ido har ya fahimci so yake ci gaba da roƙonsu. Ai kuwa bai fasa ba, yana ta kawo hujjoji. Ka yi haƙuri, amma in dai ka ga 'yar soja ta bar garin nan, to aure ne ya ɗauke ta. Inna Wuro ta ce don ta kawo ƙarshen muhawarar. Na ji, na amince. Mejo ya amsa ba tare da dogon nazari ba. Baffa Gide ya kalle shi da mamaki. Kada ka ce min aurenta za ka yi. Mafita ɗaya ya hango ya kuwa yi amfani da ita. A'a, akwai babban ɗana Awab, shine nake son aurawa. Direban jirgin sama ne. Yana bakin aiki, shi yasa bamu zo tare da shi ba. Lallai da gaske kake, amma bana so ka cuci yaronka da auren dole don a baka yarinya. Ka san yanayin zamani. Na sani, amma ina da yaƙinin ba zai bani kunya ba. Don Allah ku amince. Yanzu ku bari mu tafi da su har Sokoto saboda wancan wan Zayyan ɗin, sai kuma danginsa na uwa da ke Nijar. Su ma ina so a haɗa su kafin nan da lokacin bikin. Tsakaninsu da Allah ba su da niyyar hana shi yaran ko kaɗan. Sai dai magana ta gaskiya sun masa haka ne domin kada nan gaba a raina musu da mutuncinsu da rufin asirinsu. Ya nemi ɗaukar yaran ba wai talauci ko maula ya kai su ba. Sun ƙara jinjina wa marigayi Zayyan domin wannan abu halinsa na ƙwarai ne ya kawo haka. Idan akwai wani abu na bajinta a rayuwar Mairama da Malamijo ya taɓa yi, bai wuce aura mata ɗan ƙwarai irin Albarka Zayyan Muhammad Tureta ba. Inna Wuro da kanta ta faɗa musu su haɗa kaya. Za su tafi tare su yi musu kwanaki. Don kowa ya sani hirar jiya da wadda aka sake ɗorawa yau ta yi kaɗan ta cike gurbin shekarun da suka ɗauka ba su tare. Radiya sai murna dandanan ta shiga jibgar kaya. Zainab ta ja ta gefe, ta ce ta ɗibi kamar kala biyar biyar, nata da na Zayyan da na Mairama. Ni fa na zaci ne kuna son mu ne sosai. Ba za ku so mu yi kwana kaɗan mu dawo ba. Tunda suka farka suke cin dariyar Radiya. Ashe abin bai ƙare ba. Turo baki ta yi. To me yasa kika ce na ɗebi kaya kaɗan? Kin ga muna zuwa zan sa a kai ku wurin tela a yi muku ɗinkuna masu kyau. Ko da waɗannan kaya za ki je bikin Zara da Fauziya da za a yi ƙarshen wata mai zuwa. Dariya Radiya ta kumatunta na dama ya lotsa. To gidan wa za mu fara zuwa? Gidana mana. Mami da ke tahowa daga bayan ta riƙe baki. Sannu maman yara, ashe wayo kike shirin yi min? To ban yarda ba, Katsina za mu wuce. Zainab ta maraice, haba mami. Mu da za mu zo biki mu yi kwanaki, Ki bari a yada zango a Kano don Allah. Mairama suka tambaya ina take son fara zuwa. Ta yi murmushi, duk inda mota ta fara tsayawa nan zan sauka ni. Ta kashe bakin nasu ta bar su da muhawararsu. Wayar mami aka kira, tana duba ta ga Awwab ne. Dariya ta yi don jiya ya ta kira bata sani ba. Tana ɗaga a kunnen Mairama ta manna wayar. Ko gaisuwa bai yi bai fara mita. Kai mami, tun jiya nake kira ki bani Ummi mu gaisa kin ki ɗauka. To Allah ya huci zuciyar ɗan Ummi. La ilaha illallahu, Ummi ke ce? Ya ce yana mai farin cikin sake jin muryarta. Ni ce Awwab, yaya aiki? Lafiya ƙalau, kin ga sun taho sun bar ni ko? Ka yi haƙuri, kana dawowa za ka gan mu insha Allah. Ummi, ina Alheran? Tana can wurin su Zara tana damun su da surutu. Dariya yana imagining yaya ta koma yanzu. Ta daina faɗa ko? Awwab kenan, baka manta halin nata ba ashe. Sai ka zo zaka gane wa kanka. To Ummi, dan Allah ki ce wa mami ta turo min namba da zan riƙa samun ki. Ki gaishe min da Alheran. Mami ta bawa wayar ya shiga tambayar ta wai yaya girman Alheran yanzu. Dan tsaraba yake son yi musu ita da umminsa, Anti Zainab da Ibrahim. Kai kana fa da wani ƙani Zayyan sunansa. Dama mun rabu, ummin taka ta kusa haihuwa. Mamaki da jin daɗi suka baibaye shi. Nan yayi musu sallama zai fita. Su ma aka gama shiri suka rankaya sai Katsinan Dikko. Mairama ta rasa wa za ta goyi baya tsakanin Mami da Zainab. Gobe su Zainab za su koma Kano bayan sun zo sun yi kwanaki 3 a Katsina. Gidan kullum cikin hayaniya yake. Sun taru sun gama gyara shi, an saka komai a muhallinsa. Gaskiya mami, wannan fa amfani kike da girman ki kina yi min wayo. Ki bar min 'yan matan nan mu je mu yi sati. Aure fa za su yi, ina ni ina sake cewa su zo su kwanar min. Ai ban hana ki ba, Radiya ce na hana. Ummin Awwab, ki ce wani abu mana. Ni ban san yaushe kuka koma haka ba. Ina nan bacci zan yi, wadda ta yi nasara ta tashe ni. Idan zama ne a zauna. Idan kuma Kano ce ta yi kira a haɗa min kaya. Dariya ta ba su, daga baya dai an yanke. Zainab za ta tafi da 'yan matan kuma ko dan hadir mazan dole su bi ta. Mairama ce za ta rage tare da mami. Taron mata ne a kicin, su Zara na girki, Rari yana koyo. Kun san ni ma ma'aikacin asibiti zan aura kuma a Bauchi zan zauna. Gara na koya kada a ji kunya wata rana. MZ da yake shan ruwa sai da ya ƙware. Da ya ji me take cewa. Adda, saurayi gare ki ba mu sani ba. Ɗaura fuska ta zai bata kunya a gaban mutane. Fata na garin Lamiri yaro. Me ya aibu dan na yi fatan auren likita? Ibrahim ya riƙa mata wani kallo kafin ya sa dariya. Na gama harbo jirgin na. Wato dai wani ma'aikacin asibiti kike so. Ha ha ha, adda kawu Zakari kike so hala. Shi kaɗai na sani a asibiti. Yadda ta yi da fuska ya ƙarasa fallasa ta. Suka taru ana tsokanar ta. MZ ya ce wannan labari duk rigar bakinta sai ya tona. Tun tana da bakin ramawa ta gaji ta watsar ta fita ta koma ɗaki. Zayyana ta samu tana busar da gashinta da ta wanke da hand dryer. Sai ta daina fushin, hankalinta ya yi gaba. Shi kuma wannan yaya sunansa Zayyana? Hand dryer. Ke ma ki wanke kanki sai na busar miki. Mai kitso za ta zo, an tuta daga gidan Alhaji Baba. Tsit Radiya ta yi kamar ruwa ya ci ta. Zayyana ta yi ta yi ta ce ba za ta wanke ba, kanta babu datti. Da su Fauziya suka shigo, Zayyana ta faɗa musu. Radiya ta galla mata harara. Kin ga ki fita idona. Ina ruwanki dan na ki wankewa, ba kaina ba ne. Zayyana ta miƙe a fusace ta fita. Kuma sai na faɗa wa Daddy. Sannu shashasha uwar narkewa. Shagwabar nan ni ma na iya. Kuma ba zan wanke kan ba. Dama masu gashi ba kwa son buɗe kai fa. Shi yasa kullum kina cikin hijabi, in ji Fauziya. Zayyana kuwa tana kai ƙarar Radiya wurin Daddy, ashe Mairama ta jiyo. Yana cewa a faɗa mata ya ce ta wanke shi zai bada kuɗin kitso, idan kuma ta ƙi wankewa a gida zai bada kuɗin salon. Daddy, faɗa za ka yi mata, ƙara na kawo. Yi haƙuri Zayyana, ai ko ni ba zan taɓa Alheran ba. Har da guntun hawayenta ta ce ka fi son ta a kaina. Ibrahim yana gefensu ya ce, Daddy, ka bar na ɗan saita yarinyar nan mana. Taron dangi za ku yi wa auta? To a kira min Alheran, yau sai an wanke kan nan. Mairama tana ji ta taɓo mami. Taimaka ki hana wankin kan nan wallahi. Idan suka buɗe mata kai gidan nan yau ba lafiya. Mami ta tashi da sauri duk da bata san ko meye matsalar ba. Tana zuwa Zayyana ta kai rahoton Daddy. Dama su Zara sun matsu su ga gashinta saboda na Mairama da suke gani mai tsawo sosai. Duk sun ɗauki abin nata wasa suka danne ta. Aka cire ɗan kwalin suna cewa yau sai mun ga gashin da take ɓoyewa. Shiri Awwab yake yi da sauri da sauri. Yau kaɗai yake da damar fita ya yi sayayyar da zai yi gobe ya taho Najeriya. Tun dare yake tunanin me zai saya ya kai masu ya rasa. Ba sabawa da irin wannan abubuwan na mata yayi ba. Dan tunani ya ɗauki waya ya kira wadda ya san za ta bashi shawara mai kyau. Ringing biyu ta ɗauka kamar jira take dama. A shagwaɓe ta soma magana. Tana ƙorafin rashin kiranta da bai yi ba har na kwana 2. Sorry my G, aiki ne. Lokacin aiki daban, nawa ma daban. Garzalatu ta sake narke masa.
Na ji na yi laifi, shi yasa ma tiket ɗin Abuja na fara siya, don na fara ganin ki kafin na wuce gida. Ihun da ta yi sai da ya cire wayar daga kunnensa yana dariya. Yana matuƙar son Garzalatu. Ita ta nemi su ɓoye soyayyarsu sai ta gama digiri ɗinta, idan ba haka ba aure za a yi mata a gida ta sani. Yanzu wata 2 da yin final exam, bautar ƙasa take jira. Sun gama tsarin su, idan Awwab ya dawo za su gabatarwa da iyayensu abin da yake tsakaninsu. Sun taɓa hira don ta daina fushi tunda ta ji zai taho washe gari. Ji albishirinki, goro kyakkyawa kamar yayana. Su mami sun je gidan ummin nan nawa da nake baki labari. Yadda ta ji yana murna dole ta taya shi ba don ta damu ba. Yayi ta faɗa mata ashe har da ƙani an yi wa alheran. Na taya ka murna, zan so ganin ta gaskiya. Ki bi ni Katsina mana idan na zo. Daɗi ta ji ta yi saurin amincewa. Awwab bai ƙyale ta ba ya ce, ku ne sarakan tsaraba. Me kike ganin zai dace da yarinyar about 18 to 19 years? Friend, kai mace har kake faɗa min za ka yi mata siyayya? Ta ce cikin fushi da kishi. Nope, alheran nake son saya ma wani abu. Duk da haka ranta bai yi mata daɗi ba, amma ba ta son ɓata masa rai yanzu. Sai ya ce ya fasa tsayawa Abuja. Ka saya mata takalmi, jaka, turare, kayan kwalliya da jewelries. Ya ci kayan da yawa amma so yake masa abin bajinta. Thanks dear, ya ce da Garzalatu kafin ya ajiye wayar. Ruwa ya je ya watsa wa fuskarsa, ya yi brush sannan ya ɗauko wani ƙaramin hanki kamar towel iya tafin hannunsa ya goge fuskar. Komawa ya zauna yana jin kansa ya yi wani fresh. Balle da ya tuna mutanen da zai gani. Ƙayataccen murmushi ya yi shi kaɗai. Wata matashiya da suke zaune tare ta maida masa saboda ya ɗan fuskance ta ne. Yana laliban seatbelt ɗinsa. "Hi handsome," ta ce da shi cikin ingantacciyar turancinta. Sai da ya waiga bayansa ya tabbatar babu kowa sannan ya nuna kansa, sai ta gyaɗa kai. "Hello," ya maida mata da ƙyar don baya son mace mara kamun kai. Da a ce magana kawai ta yi masa ba zai damu ba, amma idan ka ji ana handsome ko beautiful ka san kwanan zancen. Kai ma Bahaushe ne ko? Bai yi mamaki ba da ta gane batun da suna zama ya soma waya. Bai daina ba sai da ya ga jirgin ya fara tafiya. Ke ma haka ko? Murmushi ta yi. A rayuwarta tana son namiji mai kaurin murya. Ba da ƙarfi ya amsa mata ba, amma amon muryar ya isa ya sanya mata da yawa muradin son kasancewa da mai ita, musamman idan suka haɗu da shi. Wankan tarwaɗa, dogo, hanci madaidaici da ya dace da kyakkyawar fuskarsa. Na kula baka ci komai ba tun tasowar mu. Bai wani ƙare mata kallo ba ya ce ba na jin yunwa ne. So take hirar ta tsawaita a tsakaninsu, don tunda ta ɗora ido a kansa, zuciyarta bata ƙara samun sauƙi ba. Ta kula mutumin kamar yana da jiji da kai, sai dai kuma ba za ta bari shan ƙamshinsa ba ya hana ta samun abin da take so ba. Dawowarta kenan daga Germany inda ta je hutu wurin yayarta. Mahaifinta tsohon soja ne da ya tsunduma siyasa tun lokacin mulkin farar hula. Yanzu haka sanata ne da yake wakiltar mazaɓarmu a jihar Plateau. Sunana Arifa Awwab. Daga haka ya kafa waya a kunne don tuni sun sauka. An ba da damar kowa ya tashi. Cikin cabin crew ɗin wata 'yar Najeriya da ta san Awwab ta zo suna gaisawa. Da ya tashi zai ɗauki jakarsa. Kaftin, yau fa ka yi mana wayo, ka sha barci ka bar mu da aiki. Sai yanzu Arifa ta ga ya sake sakin fuska har da dariya. Ki ɗauki hutu ke ma sai mu koma tare. Yanzu ina da wata guda na manta da kowa sai family ɗina. 'Yar hira suka taɓa sannan suka yi sallama. Awwab na fita Arifa ta bi bayan matar da suka gaisa mai suna Chisom. Ta roƙe ta lambar wayarsa. Ki bi shi ya baki da kansa. Kaftin Awwab baya son irin haka don an taɓa yi masa na gani. Cewa ta yi tana faɗa mata yadda take son shi tare da roƙon ta taimaka mata. Kuɗi ta ɗauko daga jakarta za ta miƙa mata. Chisom ta ɓata rai. Ba sai kin saye ni ba. Awwab is a nice man. Ga namba ɗinsa ki gwada sa'arki. Arifa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ta rubuta namba ɗin da ta karanto mata. Daga wayar ta fita da sauri ko za ta sake samun sa. Sai dai ya yi mata nisa bata san ina ya yi ba. Ba ta da damuwa tunda akwai lambar da za ta same shi. Yana fitowa waje, hasken rana ya kwale a sama kamar ba shi da ke neman yi ba. Jaket ɗinsa ya cire ya sakale a hannunsa. Yana jan ɗan akwatinsa kamar an ce ya kalli hagunsa. Suka haɗa ido da Garzalatu. Ta ci kwalliya sosai don ta burge shi. Ta kuwa yi nasarar sanya shi murmushi. Daga ita sai direba suka zo ɗaukar sa. Ƙannenta suna makaranta. Yayana ta ce da ya zo wurin motar tana murmushi. Mai ji kin yi kyau fa. Ba wani nan. Kai dai kawai ka daɗe baka ganni ba ne. Gaisawa da direban ya shiga gaba. Ita kaɗai a baya suna ta hira. Ji take kamar ya dawo bayan motar su zauna tare. Ta rasa gane masa ne. Ana soyayya amma shi tamkar wanda ya taso a ƙauye. Baya irin yadda wawaye suke yi. Ko gidansu ta je hutu, haka za ta ƙaraci zamanta. Hannu wannan bai sanya riƙe mata ba. Ko da su kaɗai suka fita. Yanzu wata 4 rabon da ya ganta. Amma simple hug masu ji ɗumin juna ya gagara. Waya ya riƙa yi.
A rabin tafiyar, saboda tazarar airport ɗin da cikin gari. Mami ta faɗa masa su Alheran suna Kano, amma Ummi tana tare da su. Insha Allahu gobe asubanci zan yi zuwa Katsina. Sai na ga Ummi sannan zan wuce wurin su. Mami, tare za mu taho da Garzalatu fa. Jiya Gamba ta faɗa min. Sai kun iso jirgi za ku biyo ko? Ga mu nan dai, sai abin da Momi ta ce. Sun yi sallama, Garzalatu rankwafa daidai kunnensa. Yana jin numfashinta a kunnuwansa da wuya. Daga kan kiji, ya ce yana yin gaba da kansa saboda yadda yake ji. Komawa ta ta gyara zamanta. Na ɗaga shi kenan. Dama tambayar ka zan yi ko kayi min tsaraba ni ma kamar kowa. Su waye kowa? Yarinyar da ka tambaye ni jiya me zaka saya mata? Allah ya sa ba kishi kike yi da yarinyar da ni da ke duka ba mu gani ba. Ya ce yana dariya. Akwai dalilin da zan yi kishin ta ne? Ko kaɗan. Please kada mu yi abin da muka saba daga zuwa na. A bar maganar haka ko? Bata sake cewa komai ba har suka isa gida. Momi ta sa an haɗa masa kayan tarbar babban baƙo. Ranar da kansa da daddare sanar da ita abin da ke tsakaninsu da Garzalatu. Gamba ta yi murna sosai, tana ta ɗaukin maganar ta kai kunnen Hassana, wato Mami. Abu ne da ya shafi dangi gaba ɗaya, ta ɓangaren su da ɓangaren mazajensu. Ga Awwab ɗin da shiga rai, dole ta ji daɗin wannan haɗi. Harun mahaifin Garzalatu ne a gaban Alhaji Baba. Baban su Mami ƙaninsa ne na uku, yayin da baban su Mejo ya kasance autansu. Harun ne ya biya wa Alhajin su Umara suka tafi tare. Mutunci, shaƙuwa da kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsa da Mejo ta sa ya kai sa zamani, gashi shi ma yanzu ya tsaya da ƙafarsa. Mejo ba shi da wani abokin shawara a dangi kamar Harun. Shi ya sa a daren ranar da ya sanar da su Mami game da haɗin Awwab da Alheran, ya kira shi ya faɗa masa. Gaskiya ka yi tunani mai kyau, ko babu komai. Yanzu za ka fi ji a ranka cewa ka riƙe iyalin bawan Allah nan. Allah ya gafarta masa ya nuna mana lokacin. Amin Harun. Zan fara yi wa Alhaji Baba maganar yadda muna dawowa za a je neman auren. Bikin su Zara duka duka bai fi wata ɗaya ba. Kuma gashi ka ce gara a haɗa. Gara a haɗa ɗin, mu ma sai mu samu sauƙi. Haka ne, ga 'yarka can Garzalatu ta tsaya ruwan ido. Da ta fitar ita ma ba sai mu yi komai lokaci guda mu gama ba. Barni da ita. Gobe suna hanya ita da Awwab. Zan bincike ta ko akwai wani. Hirarsa suka irin na 'yan uwantaka. Suna ƙulla shawarwari game da yadda bikin zai kasance. Washe gari Awwab ya sauka garin nasu cike da tsantsan farin ciki. Ya riƙa sallama a ƙofar ɗakin Mami. Tana sane wai sai ja masa rai take yi. Ta ƙi amsawa. Mami mana. Dariya ta yi. Shigo dai ba don halinka ba. Da sauri ya buɗe ƙofar, idanuwansa suka sauka akan umminsa. Mairama maman Alheran. Murmushi take masa daga inda take zaune. Wai wannan muryar Awwab ce? Shi kuwa wani ɗumi ya ji a idonsa. Da sauri ya ƙarasa gabanta. Ya riƙo duka hannayenta biyu. Ya ɗago kai yana kallon fuskarta. Ummi, da hannunta ɗaya take bin fuskarsa tana shafawa. Awwab, kai ne ka zama babban mutum haka? Mami tana gefe tana murmushin jin daɗi. Garzalatu kuma ta coge a bakin ƙofa. Ummi, kina lafiya? Kin riƙa tunawa da ni kuwa? Yace yana matsa hannuwanta cikin nasa. Yau gashi da umminsa abin da ya daɗe da cire rai. Saboda yadda shekaru suka yawaita. Hawaye ta soma yi. Ban taɓa mantawa da ku ba Awwab. Ina ma zan iya ganin ka da kyau. In gani ko wannan tsayin naka kamar bulala ka ɗan cike shi da tsoka. A razane ya kalli Mami sai ya ga tana hawaye. A nan za mu ɗaga ma wannan shiri namu aya. A madadin gidan Hausa Novel.